Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Kamar yadda kowane lokaci idan wata ƙura ta taso daga cikin masana'antar Kannywood, jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke ruwa da tsaki wajen ganin cewa sun shiga sun yi kane-kane don ganin cewa ina ne kuren yake a shiga a gyaro shi. Sai a wannan lokaci muka hango jarumi Adam A. Zango ya shiga cikin rigimar Rakiya Musa da kuma Hamisu Breaker, wanda mutane da dama suke ta raɗe-raɗi da cece-kuce a dangane da Rakiya Musan da kuma shansa jarumin mawaƙin, wato Hamisu Breaker, akan cewa jarumin mawaƙi Hamisu Breaker shine ya yaudari Rakiya Musa. Wanda ita kuma Rakiya Musan a lokacin da take bayyana wa duniya cewa ga wanda ya yaudare ta, ita kuma ba za ta manta da irin wannan abu da ya faru da ita ba. Lallai babu shakka bata tsaya ta ambaci sunan jarumi Hamisu Breaker ba, sai dai kawai ta yi bayanin ta ne yadda mutane masu hasashe da iya hasashe da iya tunani suka yi tunanin ganin cewa ai da Hamisu Breaker take, duba da yanayin yadda suka ƙulla alaƙa da Hamisu Breaker tun farkon shigowarta cikin masana'antar Kannywood ɗin. Wannan ya ba wa mutane dama zargi da raɗe-raɗi a dangane da Rakiya Musan, wanda Rakiya Musan ba komai ne ya kai mutane ga tausayinta ba in bacin inda take yin kuka tana sharɓar hawaye a dangane da yanayin yadda ta shiga maraicin jarumin nata, wato Hamisu Breaker. Sai dai daga bisani mutane sun fara raɗe-raɗi akan cewa hakika Hamisu Breaker da kuma ita kanta Rakiya Musan sun wa mutane shirin fim ne. Wannan abu da suke yi kawai sun shirya ne a tsakaninsu, amma lallai babu shakka ba wani abu bane na soyayya a dangantaka a tsakaninsu. Ba wani abu bane ya sa mutane suka gano wannan lamari in bacin yanda Hamisu Breaker yanzu aka hango shi ya saki, wanda ake cewa ai jarumin Hamisu Breaker ya amfani da damarsa ne ya aika Rakiya Musa wajen ganin cewa ta je an yi fira da ita, ta bayyana wa duniya gaskiya al'amari a dangane da soyayyarsu, wanda sunan nasa da yake so ya dawo, wanda mutane suke taimai wannan fassara. Ita ma kuma Rakiya Musa ake cewa ta yi amfani da nata ɓangaren ne yayin da ta jefi tsuntsu ɗaya kuma da dutse biyu, wanda ta samu tsuntsun nata duka guda biyun, wanda mutane suke zargi da kuma ikirarin cewa ita ma Rakiya Musa sunanta ne da ya ƙasa, yasa suka yi amfani da wannan dama don sunan nasu ya dawo. Ilai kuwa yin hakan ke da wuya sai sunan nasu ya sake dawowa, wanda al'amarin da aka yi a wannan lokaci shine ya ta trending a social media wajen ganin cewa Rakiya Musan da shi kuma jarumin Hamisu Breaker su ne labarin su aka fara bayarwa a cikin social media ɗin, ake ta raɗe-raɗi da cewa kaga abin da Hamisu Breaker ya yi wa Rakiya Musa bai dace ba. Mutane da dama sun la'anci jarumin mawaƙin, wato Hamisu Breaker. Waɗansu mutanen kuma ba su ga laifin Hamisu Breaker ko ɗaya ba a dangane da wannan abu da ya faru, duba da yanayin yadda suke cewa duk abin da kaga ya samu bawa to fa kaddara ce. Kuma ma idan haka ne, ai Hamisu Breaker ba shine ya sa Rakiya Musa ta so shi ba. Sai dai waɗansu mutanen sukan cewa ai shi so makaho ne, don haka baya duban baƙo ko ɗan gari, haka zalika baya duba cancanta. Don haka ita Rakiya Musa ta bayyana irin son da take mai duk da bata ambata suna ba. Mutane suka yi ta wannan raɗe-raɗi. Sai a wannan lokaci jarumi Adam A. Zango shi ma ya kada baki wajen da ake ta rigimar ƙasa, tunda aka yi wannan abu mutanen Nijar suke wa mutanen Najeriya gori, mutanen Najeriya suke wa mutanen Nijar gori a dangane da yanayin yadda ake ganin abin ya faru. Wannan yana cewa Hamisu Breaker ne shine ya yaudari Rakiya Musa, wa'annan suna cewa ai Rakiya Musa ce nan ta je za ta ɓata sunan Hamisu Breaker, wanda aka gaza gano kan al'amarin da kuma gane gaskiyar zancen, wanda har ta kai ta kawo jarumi Adam A. Zango ya fito ya yi ƙarin haske a dangane da wannan lamari, wanda yake bayyana wa duniya cewa 'yan Nijar da kuma Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ce, duba da cewa duk gida ɗaya biyu idan ka je a jihar nan ta Kano da kuma Najeriya za ka iya iske ɗan Nijar. Haka zalika ita ma Nijar ɗin za ka je ka iske 'yan Najeriya a zazzaune, wanda ƙasashen suka kasance maƙwabtan juna kuma kasance masu ɗimbin tarihi ne a dangane da yanayin yadda mutanen garuruwan suke da haɗin kai na juna. Wanda Adam A. Zangon ya faro da tarihinsa na farko, wanda yake cewa shi ba yana so ya yi maslaha ba ne a dangane da abin da ya shiga tsakanin Hamisu Breaker da Rakiya Musa, kuma ba yana so shi rakiya ba ne a dangane da yanayin mutane yadda suke ikirarin cewa 'yan ƙasar Nijar ɗin ba za su kai ziyara, 'yan ƙasar Najeriya, artist ɗin Najeriya kenan, wato jaruman masana'antar Kannywood, ba za su kai ziyara wannan karan ba a wannan sallah ƙasar Nijar ɗin, duba da yadda 'yan ƙasar Najeriya suka kwararraba ƙasar Nijar ɗin, wanda su kuma 'yan Nijar ɗin suke zargin cewa ai 'yan ƙasar Najeriya sun ci wa 'yan Nijar ɗin mutunci, don haka ba za su bar waɗansu jarumai na Kannywood su je su kai masu ziyara har ta kai ta kawo ga sun yi wasa kuma sun samo kuɗi sun dawo da ita sun zo suna murna. Wato dai an maida ƙasar su ƙasar zuwa a ci riba a dawo a kuma zo a zage ta.
Shi kuma Adam A. Zango sai ya amfani da damarsa na bayyana wa duniya cewa shi ba dan yana zuwa ƙasar Nijar yana wasa ba ne, kuma dan 'yan ƙasar Nijar ɗin sun ɗau mataki da cewa ba wani jarumi da zai shiga ƙasar. Ba shi ne yasa zai yi wannan bayani ba, sai ya ɗauko tarihi ya ce tun katin ma shi kakarsa ta wajen ɓangaren uwa lallai babu shakka an haife ta ne a ƙasar Nijar. Don haka shi ma yana da kamasho a ƙasar Nijar. Don haka dole ne ruwa ya tsaki akan abubuwan da suke shafar ƙasar Nijar da kuma abin da ya shafi ƙasar Najeriya. A don haka yana ganin ba laifi ba ne don ɗan ƙasar Najeriya ya je ƙasar Nijar, ɗan ƙasar Nijar ya zo ƙasar Najeriya. Wannan mutane ne kawai masu iya magana suke ɓata wannan lamari, ko kuma mu ce marasa iya magana. Duba da yanayin maganar, duk 'yan social media ne suke ƙara tunkuɗa maganar kuma suna ƙara tunzura abubuwan, yayin da abin ya ta'azzara har ya kai ya kawo ga ana cin mutuncin shugabannin ƙasashe a dangane da rigimar jaruman masana'antar Kannywood guda biyu, wanda kuma ma har balli ya tashi, wanda ballin ya tashi a gano cewa ai wannan abu da suke yi kawai ma shiri ne, duba da yanda Rakiya Musa tunda ta yi maganar ta ja bakinta ta shiru kuma ta ci gaba da harkokin gabanta, wanda ta ci gaba da nishaɗin rayuwarta a wajen inda ta bayyana kuma a firar ta bayyana cewa ita ba za ta iya ci gaba da abubuwan da take yi ba wajen ganin cewa soyayyar wannan bawan Allah tana mata yawo a cikin jininta, wanda duka abin da take yi tana ganin sa ne a gabanta, wanda hakan shine zai kawo mata cima bayan rayuwarta yanda ta saba yi ta a cikin farin ciki kafin ta haɗu da wannan bawan Allah. Sai kuma aka hango jarumar Rakiya Musa tana ta abubuwanta a social media, har ma ta hau sababbin wannan waƙoƙi da wannan matashin mawaƙi ya saki, wato Hamisu Breaker. Shi ma kuma Hamisu Breaker ya amfani da damarsa ya saki waɗannan waƙoƙi wanda ake ta jin su, duba da cewa sunan nasa ya dawo bakin mutane. Lallai babu shakka jarumi Adam A. Zango ya yi babban jan kunne shi ma a nashi ɓangaren da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai amfani, mai albarka kuma mai amfani. Ƙasar Najeriya ƙasa ce mai albarka ita ma kuma mai amfani. Bai kamata a ce a matsayinmu na masu hankali ba har waɗansu za su tsaya su haɗa mu faɗa, har mu ga mu kuma mun tsaya mun jajirce wajen ganin cewa mun gudanar da abin da yake ba na gaskiya ba. Hakikanin gaskiya abin da ya dace mu yi kawai abin da yake gabanmu wanda yake shine na gaskiya. Wanda ba wai Adam A. Zangon ne kaɗai ya yi magana a cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin ba, ta kama har da Naziru Sarkin Waƙa, wanda 'yan ƙasar Nijar ɗin suke ta mai da martani. Waɗansu sun fahimci abin da jarumin Adam A. Zango yake nufi, waɗansu kuma ba su fahimta ba, wanda Adam A. Zangon waɗansu suke zagin a dangane da maganar da ya yi, wanda suke cewa bai kamata ya goyi bayan 'yan ƙasar Najeriya ba. Duk da a cikin maganar jarumin Adam A. Zangon babu wata magana da ya yi wacce take nunawa da cewa ya goyi bayan 'yan ƙasar Nijar ɗin. Shi dai ya yi magana ne a dangane da yanayin yadda za a kawo maslaha kuma a ci gaba da hulɗa ta rayuwa wanda babu wani cece-kuce ko kuma faɗa a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Hakika wannan maslaha da yi ta yi wa waɗansu daɗi, sai dai bata yi wa waɗansu daɗi ba, yayin da mutane suke ta mai da martani da mugayen kalamai. To kafin dai mu je mu sa muku bidiyoyin da kuma irin maganganun da su 'yan ƙasar Nijar ɗin suke yi a dangane da wannan lamari da kuma wannan magana ta Adam A. Zango da kuma ainihin farin maganar farin abin da ya tada rigimar, wato Rakiya Musa da kuma Hamisu Breaker. To sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. Duniyar 'yan TikTok, tashar duniyar 'yan TikTok ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, kuma za mu ci gaba da kawo muku labaranmu kamar yadda za mu alƙawaranta muku a koda yaushe.